Wannan halayya kike so a ɗauko yarinya marainiya ta tashi a gabanki? Domin ta tashi ta ga inda kuke yi da ke da 'ya'yanki?
A'a, ya Alhaji. Kawai ka fito ka gaya wa duniya cewa ni ban iya ba da tarbiyya ba. Shine kawai.
Hajiya, wajen Allah menene matsalarki? Ki rikirkita kanki har wannan matsalar tana so ta shafi mutanen da suke zama a wannan gida.
Ai ka fi kowa sanin matsala ta, Alhaji. Kawai a yanzu na gane abin da kake so, ka fi so ka riƙa gani na cikin damuwa ne.
Ta za a yi ka ɗauki yarinya ka kai ta gidan maƙota saboda maƙota su ganni a matsayin ban da mahimmanci?
Ai ki faɗa kan kitse, ba wai maƙwabta kawai na kai ta ba, na kai ta gidan surukai ne.
Jamilu, yanzu har kiyayya da kake min ta kai haka?
Yanzu ki kaddara ke ce a gidana a matsayin matata. Sai kawai wata ta zo ta ce tana son ganina, ta zo har cikin gidana, how will you feel?
How will I feel kuwa? Jamilu, dan Allah dan Annabi na roƙe ka, ka taimake ni ka mayar da ni gidanka dan Allah.
Sanda zuwa.
To wallahi tun da ka riga ka auro ni ka kawo ni cikin gidan nan, duk wata buƙata ta ya zama maka dole ne sai ka yi min abin da nake so.
Idan har wannan nauyin da nake saukewa a kanki kina ganin yayi kaɗan, to dan Allah ki tattara ki koma gida. Ki ga nauyin nan zai sauka a gida?
Haka kaddara ta ta zo. Na rasa Haidar da farko, yanzu ma ya ƙara dawowa. Baba ya ƙi karɓarsa.
Magana haka, ni in mata alfarma ita ta kase min alfarma. Wannan aikin fa da take zuwa da izini na fa take zuwa, amma a ce ba za ta yi min alfarma ba, to na rantse da mahalicci na Allah kenan sai dai ta zaɓi da.
Aliyu fa ya riga ya canja akan wannan 'yar tasa, baya haɗa ta da kowa.
Idan aure yake so yayi, ya fito ya ce aure zai yi, ba wanda zai hana ki, amma akan zancen aikin ki yayi kaɗan, ina daidai da duk abin da ya taka wallahi.